Ki Izzatu, ki zama mai halacci kin ji Izzatu, sai ki bar yin butulci kin ji Izzatu.
Dan Allah tsaya ki ji me zan gaya miki. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni, dan Allah ki bar lokacin ki dan girman Allah.
Kaga malam, ban san ka ba. Wallahi zan tara maka jama'a a wannan wurin.
Na ji abin da ke faɗa. Kuma ba zan ji haushin ki akan duk abin da kike faɗa ba. Domin na samu labarin abin da ya faru tsakanin da ke. Kinga, wallahi labari na samu domin duk abin da na aiwatar ban sani ba kuma a cikin hayyaci na yake ba. Aljanin da ya shiga jikinki shi ya shiga jikina. Burinsa kawai ya raba ni da ke, ashe dama aure da ke ne baya so. Shi ne ya raba ni ya farraka ni ya sa na aikata duk abin da na aikata, amma ba a san raina na aikata wannan ba. Dan Allah ki duba wannan magana da nake gaya miki. Kin ga Izzatu, idan har kika amince da abin da nake gaya miki, dan Allah ki samu mijinki, ki ce ya sake ki. Wallahi daga sai nake gaya miki.
Saki. Ka san me kake faɗa kwa?
Na san me nake faɗa, kuma a cikin hayyacina yake. So nake mijinki ya sake ki, idan ya sake ki ne zan aure ki, domin har gobe akwai soyayyarki a cikin zuciyata. Kuma idan na aure ki zan ba ki kyakkyawan kulawa, duk abin da kike so zan miki, kar ki manta, ubaidanki ne fa. Kar ki ce min a'a, dan Allah, kar ki ce a'a. To masoyiyata, ba za in bar ki haka ki shiga gida. Saboda kar in sa ido su gamu kuma abu ya zama ƙananan magana ko?
Kai fa ka fiye tsoro, auren da ake so ya mutu?
Wannan gaskiya ne. Burin mu kenan auren ya mutu. Amma dai iya da kyau a ce kin shiga gida. Ah, bara in baki wani abu kafin ki shiga dan na san in ba baki na yi ba. Na san in ba ni na baki ba wannan nakashashen ba baki zai ba sai dai in bara ya je. Kai. To, za ki shiga kenan? Dan kalle nan wannan gida.
Izzatu, yaya kina matan aure za ki tsaya da namijin da ba muharramin ki ba a cikin mota har ku tsaya kuna hira da shi?
Ni fa ban ga dalilin da zai sa ni gaba kana ta mun faɗa. Ban gan shi ba.
Haramun ne a addini ki tsaya da wani ƙaton da ba muharramin ki ba kuna hira da shi. Wannan sabon rayuwar da kika ɗauko Izzatu babu inda za ta kai ki sai halaka.
Ok, kana nufin zan hallaka. Wallahi ni ba zan hallaka ba sai dai kai ka hallaka. Kuma dole ne ka bani takarda ta in bar gidan nan.
Izzatu, na yi tunanin cewa Jafar ko da ba mijinki ba ne, za ki ba shi tallafi a lokacin da yake buƙatar tallafinki. Izzatu, na fahimci matsalolinki, amma don Allah ina roƙonki ki taimaka min, roƙonki nake yi. Kin ji?
Ni fa wannan magana ba za ta yi tasiri a kaina ba. Wallahi sai ka bani takarda ta kuma in koma gidanmu. Ni na ga.
Izzatu. Izzatu. Izzatu.
Yanzu abin da ya faɗa kenan.
Wallahi ya ce shi ba zai sake ni ba sai dai idan na haihu.
To idan baki aihu ba kuma fa?
Ban gane ba.
Kin ga ba cewa yayi sai kin aihu ya sake ki ba? Shi ne ce idan baki aihu ba kuma. Abin da yake nufi shine wannan cikin zubar da shi kawai za a yi.
Zubar da shi.
A zubar da shi mana. Kin ga idan kika zubar da shi dole ya sake ki. Ko ba gaskiya ba ne? Kin ga babu wani matsala a cikin lamarin nan ba. Cikin na ɗan ƙaramin ciki ne ba wani girma ya can ba. Kin fahimci me nake gaya miki? Magani kawai zan kawo in baki ki sha. Kina sha da zube. Idan ya zube kuma.
Ke azzaluma ce Izzatu. Ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan cikin da yake jikinki shi kaɗai ya rage min farin ciki a duniya. Amma kika ɗau alhaki kika kashe wanda bai miki laifi ba, bai yi aikata miki komai ba Izzatu.
Mai butulci baya dace da rahamatu.
Shi kenan. Zan yi miki abin da kike so Izzatu. Amma ki sani duniya ce, wanda bai zo ba ma ta ishe shi, ta ishe shi. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali.
Haba Jafar. Dan fa wannan a daidaita fa al'amarin nan fa na je fa na kirawo fa mahaifinta.
Inna ita ce ta buƙata, shi yasa ne mata.
Izzatu, shikenan hankalinki ya kwanta ko? Kin samu abin da kike so. Almura.
Haba Jafar, yanzu akwai abin da za ka iya aiwatarwa ba tare da ka shawarce ni ba? Ai saboda haka na je na kirawo fa mahaifinta fa don a samu a daidaita wannan al'amarin.
Ta tsane ni ne inna, ta tsane ni. Shi yasa ta zubar da cikin da ke cikin jikinta.
Jafar, kana nufin ita ta zubar da cikin da kanta? Kana ina?
Ƙwarai ko babu.
Ina Izzatu?
A'a, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, tsaya, tsaya.
Ina Izzatu?
Tana can nesa da mu ai.
Baki da mutunci.
Jiya da daddare ta ɗauko wani magani ta sha. Bayan wasu lokuta sai jini ya ɓalle mata. Na tambaye ta lafiya. Daga shan magani sai ce min ta sha ne don cikin ta ya ɓare, tana buƙatar in sake ta, ba ta son zama da ni.
To ma in ban da abin Jafar, me abu na saurin yin saki haka? Eh? Ai komai haƙuri ake yi barantana al'amarin aure. Eh?
Ki kula da mai kula ki Izzatu. Ki kula da mai kula.
Ki a duniya Izzatu, ban taɓa jin son wani ɗan adam ba fiye da ke. Amma sakamakon wannan abin da kika aikata, sai na ji na tsani ki matso kusa da ni. Saboda ke ba mutum bace Izzatu. Dabba ce marar imani, marar hankali, wacce bata san abin da take yi ba.
Haba Abba, kar ka faɗa min haka akan wani bare.
Izzatu, wallahi na tsane ki. Ba na ƙaunar ki ko misƙalar zarratin a zuciyata Izzatu. Da na san ke zan haifa da tun kina ciki na zubar da cikinki. Saboda baki ɗauke mu iyaye ba, baki ɗauke mu a bakin komai ba. Allah da mala'ikunsa sai sun tsine miki albarka.
Kenan tunda haka kika ga ya dace da ke, babu komai, rayuwa ce. Kika aikata mana haka ku.
Malam, lafiya?
Na'am.
Malam, malam, malam lafiya?
Zuciyar mahaifina ta buga ya mutu. Bayan zaman makokin mahaifina, na ce wa Umma zan auri Ubaidu. Ta ce ba zan taɓa aurensa ba. Sai na koma gidansa da zama. Ina gidansa shaiɗan ya shiga tsakaninmu da shi, ya min ciki. Da na zo na faɗa mai, sai ya ce ba sai taɓa aurena ba. Sai ya gudu ya bar ni. A lokacin na je na nemi Jafar domin na ba shi haƙurin abin da ya faru. Sai aka ce min, tun ranar da Jafar ya sake ni, ba wanda ya san inda ya tafi. Sai na dawo gida da zama. Ina nan ina nan har cikina ya girma. Ummata ta kore ni daga gida.
Hakika Izzatu, ina jin labaran butuli iri-iri, ban taɓa ganin butuli irin ki ba. Kuma gaskiya ne abin da kika faɗa, mahaifinki ya rasu, amma ki sani cewa ya tafi da bakin cikinki. Izzatu, ke ba mutum ba ce, dabba ce.
Umma, wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ta Allah tafi daga can, waye shaiɗan? Da wani shaiɗanin da ya wuce ki, ga ki na babban shaiɗaniya. Shaiɗan ma zai iya aikata abin da kika aikata? To bari ki jin gaya maki. Daga nan in kin gama, ki tashi ki san inda dare ya maki. Ka in sake in ga kafarki a gidanmu. Ba mu ba ki har abada.
Wannan ita ce sakayyar ki Izzatu. Wannan ita ce sakayyar ki Izzatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu.
Dokta, yanzu kai ma bari na za ka in shiga duniya? Ashe duniya ba ki da tabbas? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To ai haka rayuwa take. Kuma ita duniya da ke gani, ai yadda akwai mutanen banza haka zalika akwai mutanen kirki. Yanzu za ki gane gidanku?
Zan iya gane.
To abin da nake so da ke shine idan kika je gida, ina so ki samu mahaifiyarki, ki samu Jafar kuma ki roƙi gafararsu. Ta wannan hanya ne kawai za ki samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Ta yaya?
Ni zan taimaka miki, kin gane? Na san cewa biki kyauta ba abubuwan da kika yi, amma kuma idan mutum ya yi nadamar abubuwan da ya aikata har ya roƙi Allah gafara, Allah mai iya gafarta mai. Ke da Jafar kuna son junanku, kin gane? Har yanzu. Saboda na san ta hanyar da zan bullo zan shigo cikin maganar. Kin ji?
Babu abin da zan ce maka dokta, sai dai in ce maka Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raba ka da sharrin ɗan adam irin masu halina.
Jafar.
Kai ne aka turo ya kashe ni?
A, na zo in busa wa muradinka numfashi ne ya ci gaba da rayuwa. Sannan kuma in ba wa mafarkinka fuffuke ya ci gaba da tashi.
Waye kai?
Sunana Dr. Kabir, kuma likita ne ni a nan asibitin. Kusan zan ce ni ne duk wata ɗawainiya da Izzatu. Na san da abin da ya faru tsakanin.
Ba na ƙaunar Izzatu. Ba zan taɓa yafe mata ba.
Akwai wani lokaci da wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai min nasiha. Manzon Allah ya ce mishi kar ka fishi. Ya sake tambayarsa, ya sake nanata mai kar ka fishi har sau uku. Ka gane yayi? Wannan bai ishe ka kai koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu ba. A rayuwa ya kamata ka gane wani abu. Shi mai ƙarfi da kaji ana faɗa, ba wai ana nufin mutumin da ya kada kowa a filin daga ko a gurin damba ba. A'a. Mutumin da ya ƙoƙari ya tsaya ya iya fin ƙarfin zuciyarsa a lokacin da ransa ya ɓaci, yake cikin fushi da damuwa. Sannan kuma saka alkhairi ga mutumin da ya maka sharri ai hali ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koyi da wannan. Kaji? Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri Jafar. Na san Izzatu ba ta yi daidai ba, kuma a halin yanzu ta yi nadama. Ba ta da wani burin da ya wuce ka yafe mata.
Ƙwarai kuwa, ta yi nadama, kuma ni na kalli idanunta na ga nadaman nan da ta yi ba tuban muzuru ba ne, nadama ne na tsakani da Allah. Kaji? Ka yi haƙuri.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban na yi misali. Kin bani tukwici.
Na sani Jafar, ka yi haƙuri.
Ta san ba ta yi daidai ba. Kuma kai musulmi ne. Ka yarda da ƙaddara, ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara ne. Ka yafe mata, ko don ta samu falala a wajen Ubangijinta. A halin da ake ciki yanzu, mahaifiyarta ta kasa yafe mata sanadiyyan ka. Jafar, kai haƙuri ka yafe mata.
Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa, yau ga a fili. Shirya karɓar sakamakon kin je zato.
Wa alaikumus salam. Suwaye? Ya ki fita daga gidan nan. Maza fitar da ita daga nan gidan.
Umma, ki yi haƙuri. Na zo nan ne tare da Izzatu domin gyara abin da ya faru a baya tsakaninku. Don haka ki yi haƙuri ki yafe mata. A halin da ake ciki yanzu, Izzatu ta yi nadama abin da ta yi.
Umma, Umma, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Ki dubi yadda rayuwa ta yi da ni. Mota ta kaɗe ni. An yanke min ƙafafu. Don Allah, don Annabi Umma, ki yafe min.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da ya sa kika fara ganin irin abin da ya kamata ki gani tun daga gidan duniya, ba ma sai an bar ki kin je can ba. Wannan shine sakamakon butulci.
Umma, na san komai. Na san labarin Izzatu. Har abin da ya faru tsakaninta da Jafar. Don haka ki yi haƙuri.
Baiwar Allah, baki san wace ce wannan ba. Wannan yarinyar da kike gani ita ce macijin ƙaiƙayi sari ka noƙe. Tabbas baki san wace ce Izzatu ba. Butuli ce.
Umma, don Allah ki yi haƙuri. Na san ba Izzatu ba ne ba kya so. Halayyanta ne kika tsana. Kuma Umma, kin san fa idan baki yafe mata ba, bata ga komai ba.
Amma kin san haka? Kike tare da ita? Kin yi babban kuskure. Domin kin ga wannan tsakanina da ita sai la'anta, don haka maza ki fice min daga gidan nan.
Umma, ke fa uwa ce. Kin san soyayyen da yake tsakanin ɗa da mahaifi. Umma, na san ba za ki ce ba kya son Izzatu ba. Halayyanta ne ba kya so.
Kwarai da gaske yarinya. Ba ita nake ƙi ba, halinta nake ƙi. Da dukkan masu hali irin nata ma abin gudu ne.
Umma, a halin da ake ciki yanzu, Jafar ya yafe mata. Ke kaɗai muke buƙatar yafiyanki.
Ai tsakanina da wannan da kike gani sai la'anta.
Wannan ita ce sakayyar ke Izzatu.
Kwarai da gaske.
Mai butulci baya dace da rahamatu. Mai butulci baya dace da rahamatu. Baki duba zumunci ba kika sani cikin juya hali. Kin sani takaici mai girma gaban nai misali. Kin bani tukwici na karɓa, yau ga a fili.
Na yafe miki duk abin da kika yi. Allah Ubangiji ya yafe mu gaba ɗaya.
Zuciya na biɗar kyautata, zuciya na biɗar daɗaɗa. Na gujewa gurin munanawa, na gujewa gurin ƙuntata.
Sani gunki na yi kyautata, na sani gunki na yi kyautata wa, na sani gunki ban munana ba.